Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Halin mutum kashi na 13, Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Zaliha, kalamanki sun yi min tsauri a kunnuwana, ai ko ba komai, kya yi min kara. Ni waye min karar? ‘'Yata fai suka aka kama saboda an raina ni, sai an nuna min iyakata. Uwarsa na ƙulla min makirci da kutun gwila, to ba zan yadda ba. Afiya, Haidar ya saka a kama? Me yaron ne yake son zama ne? Me ta yi mai? Me za ta yi mai? Iskanci ne kawai. Haba dai Haidar, ba haka yake ba, dole akwai abin da ta yi masa. Ga nan zuwa gidan dai. Goyuwa da bayansa za ka yi saboda shi jininka ne, ita kuma agola ce? Ga nan zuwa gidan. Ya kashe wayar. Umma ta juya ga mami. Kin haifo mana baƙar kadara, kin haifo mahaukaciya. Ai dama ina ɗan sholi, ina nutsuwa ban yi ta ma cewa ya daina shan ƙwaya ba. To wallahi ki hanzarta ja masa kunne ya saka a sakar min ya. Amma baki da hankali Hajiya Zaliha, baki da tausayi. Ai dama ban yi mamakin halayya Afiya ba. Sun yi daidai da naki. Ya za a yi ta irin wannan kuma ki goyi da bayanta? Da ta mutu fa, ba ki ga wannan ta da ta yi ba? Sai son kai kika iya da son zuciya? Ko muke kwaso ki ce mamin yara komai take ta jifan ɗanta da sunaye barkatai? Haidar ya yi shaye-shaye, da na sani duniya ta sani, amma kin manta cewa mun san ke ce kika koya masa tun bai saba har ya saba yi digiri da masters. Amma da ke Allah ya fi ki, ai sai ya shirye shi. Ke kuma hakan ne ba kya so saboda kina bakin cikin shi ne kaɗai namiji. Dakta, ki yi haƙuri don Allah ki ƙyale maganar nan mu je mu ga halin da yarinyar nan take ciki. A'a mami, ta ga ana mata shiru ne. Ko in ce ta ga kina mata shiru ne shi yasa ta raina ki. Amma ban ga laifinta ba ita kaɗai har da laifinki da na baffa. Ke munafuka ba da ke nake ba. Ai da ma na sani ita kike so ni ba ya isa haka. Ba kwa jin kunya kuna faɗa da cece ku ce a gaban ƴaƴanku? Falon yayi tsit. Baffa ya ce, ina Haidar ɗin? Kai wani me ya faru ne a gidan nawa? Kamar ni ne kaɗai mutum a unguwar nan da mutunci na da girma na a unguwa, amma kuma da ni abin kwatance kullum ni kullum ni. Ai Alhaji baka so a zauna lafiya ba. Tun daga ran da ka auro wannan matar komai ya rikice maka, ka auro masifa. Zaliha, Abba ya faɗa a tsawace irin tsawa da bai taɓa yi mata ba a rayuwarsa. Nan da nan ta shiga taitayinta, baki a buɗe tana kallon Baffa da mamaki. Ba ta taɓa zamanin hakan ba, ba ta taɓa gani ko ji ba. Da gaske dai aikin ya karye. Dole ta kama kanta kafin ta sake sabon ƙulli. Haidar, kana ina? Baffa ina asibiti. Ka zo ka sami ni a caji ofis ɗin da ka saka aka kama Afiya. Baffa zan zo, amma ka ɗan min uzuri an jima kaɗan zan ƙaraso. Uwa ina buƙata ta a wurin nan ƙwarai. A halin yanzu bata ma san halin da take ciki ba. Haidar, tsawon wani lokaci kenan? So nake ka kashe wutar da ka kunna, in yi so sai mu dawo asibitin. Baffa, ba fa zan yafe wa Afiya ba. Haka nan ta kama yarinya ta yi mata irin wannan mugun dukan. Baffa ta ina uwan ta kama da macen da nake soyayya da ita. Ni ai ba haɗa hanya da waliyai ba, bare ta ce na dace da yarinya da bata san komai ba a duniya. Sassauta murya Baffa yi domin kwantar ma Haidar hankali. Ya san halin ɗan nasa sarai da kafiya in ya ce zai masa dole, tabbas da bauɗewa zai yi. Haidara jan zaki, ka yi haƙuri. Haba Aliyu na mazan fama, mazan jiya mazan yau. Haba na maminsa, tilan Baffa. Ka dinga haƙuri, ka dinga dauriya, kai fa namiji ne, namijin duniya, kai ne fa dodonsu. Aliyu ya ce a hankali kamar baya son yin magana, sarautar ta motsa. Baffa zan zo. A jiya zuciya Baffan ya sauke, ya san halin kayansa sarai. Aliyu rigima. A caji ofis. Afiya ya fara hangowa a bayan kanta daga gefe kuma Umma, Mami da Hajiya, sai Baffa da Faffajo. Isa akan kujera a zaune dukkanin sun yi jigum shi kawai ake jira. Gashi nan ma ya iso. Ofisa ya faɗa. Kowa ya juya kallonsa, yawa Aliyu, zo ka janye ƙarar da kai. Wani kallo ya yi mata sai da ta koma ta zauna kawai. Kujera ya ja ya zauna ya harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Baffa ya kalle shi sake murmushin manya. Aliyu Haidar, sarƙa mai rikicin gangan. Na san ka sako yanzu, ɗasu dokin zuciya kawo. Ka janye ƙarar na musulunta a gida, banda abinka? Ai Afiya kan ba matata ba ce, ku daina haɗa ni da ita. Wannan muguwar ai ba dan ni ba, ni ma wata rana za ta iya kashe ni. Afiya ta kalle shi cike da takaici, ta yi alwashi kala-kala a cikin ranta na mallakarsa ita kaɗai. Ta kuma yi alƙawarin ta gayyara uwani da raba ta da gidan gaba ɗaya. Kina wani kallo na kamar wata ta Allah, alhalin azzalima ce ke muguwa mara imani da tausayi, da wasu idanuwanki kamar na mayu. Hajiya Umma fa hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci. Ya isa ka Aliyu.
Ya isa ka na ce maka, ni fa na fi ka dattin kai. Hannun maye wacce ce an dake ta ɗin, sai me na ce Aliyu, sai me? A'a Hajiya, nan ba gida bane ba. Caji ofis ne, kan lafazinki ya kai ki inda bai kamata ba. Babba ya kalle ta ya ce, Hajiya Zaliha, ko ma ki zauna, wannan ba magana ki bace. Alhaji, ƴata ce fa. To shi kenan, bara na tashi na tafi, sai ki fitar da ita, ga ki ga Aliyun ai. Yayi kamar tashin zai, sai kuma ta yi baya ta koma ta zauna tana kumburi kamar za ta fashe. Haidar, kana ji na ko? Ka janye na ce. To baffa, amma ina da sharaɗi. Me sharaɗinka? Za a yi a rubuce yanzu Afiya ta sa hannu. Dirani ta kuma sa hannu a cikin uwani sai an ɗaure ta. Ko kallon banza ta ƙara yi mata, hukuma ce za ta raba ni da ita. Wannan saƙon gargaɗi ne ga duk wani wanda ke son illata rayuwa amana ta. In kun yadda ba ni da matsala, za a iya sakinta. Sannan za ta yi jinyar uwa har sai ta warke. Kuɗin magani da na asibiti duk ita ce za ta ɗauka, kuma sai ta ba ta haƙuri. Su ne kaɗai abin da za ta yi. Ɗan sandan ya ce, to Alhaji, kun da ji abin da mai ƙara ya faɗa, kun yadda? In kun yadda shi kenan, za a yi rubutu. Za ta saka hannu, zan sa, zai saka. Za a ba ku kwafi, mu ma za mu riƙe kwafi ɗaya idan kun yadda faƙat. Baffa ya ce mun yadda. Afiya da yau Haidar ya shayar da ita ruwan mamaki. Ta ba uwa na haƙuri? Ashe a fili ta faɗa, kallo ya koma kanta. Da barbar cewa ta ce, me kuke wani kallo na? Haidar ce, ba sani ba munafuka. Ni ba munafuka ba ce. Tashi ya Baffa ya saurin jan hannunsa ya riƙe. Ya kalli Afiya ya ce, kada na sake jin magana ki a nan. Aka yi rubutu, shaidu da Afiya suka sa hannu. Aka yi kwafi biyu, suka riƙe ɗaya suka ba su ɗaya. A harabar caji ofis ɗin kuwa, Umma ta cika ta yi fam, ƙiris take jira ta fashe. Da Mami da Hajiya da Haidar da Baffa asibiti suka wuce. Afiya da Umma da Baffajo gida suka wuce. Afiya sai kuka take a motar saboda yadda Haidar ya muzanta ta idan duniya. Saboda soyayyar shi ta yi abin da ta yi, amma bai gani ba, ita ya kai ƙara kuma ya gindaya wa shariɗai, ji take kamar ta saka ihu ko ta ji daɗi a cikin ranta. Umma Zaliha ta kalli Afiya a kufle ta kai mata kufto a gefen fuska. Wayyo Allah na ba Umma, zaki fasa min fuska da zafi fa. Dama amma ya mare ni a gun. Shege yarinya mara zuciya, ke wallahi bakin cikin ki ba zai karni ba. Gidan ubanki zaki koma can ki karata. Ba zai ki dinga nuna wa sauran yara na raguntaka ba. Afiya ta fashe da kuka ta haɗe kai da gwiwa, bakin ciki 10 da 20 ke addabarta. Babba ce, ya isa Hajiya Zaliha, ba laifinta bane, laifinki ne. Laifina kuma me zan yi mata? Wani galar tugu ne ban koya mata ba? Komai ta zubar, ita tattabara sarkin soyayya. Hajiya, ai ba iya aikin Haidar ne ya kwance ba. Alamu sun nuna Alhaji ma nasu nutukan sun soma kwancewa. Bari dai Isa, bari. Na ga alamun hakan yau ni Zaliha, Baffa yi wa tsawa. Haka kai da saki. Kai da saki akwai matsala. Fadar da jima ina ginawa ba zan bari sa'i ɗaya ta rushe ba. Dole zan koma wurin na kan dutse. Ya kamata kam. Dan ni kin ga yayi min kuma na gani. Yau ina Hamma, Hemu da matarsa sun tafi, ba za su dawo ba. Babu wanda ya san inda suke, babu labarin su. Ka zo da magana fa. Ni shi yasa nake son ka da tunaninka. Ka kai ne fa ka kawo ni gidan nan, ka haɗa ni da Alhaji har muka yi ƙulla-ƙulla muka shigo jikinsa. Aikin Haidar ma ban san yadda aka yi lalace ba. Amma na san wannan munafukar ƙanwar Alhajin ce. Amma za mu kuma ta inda aka hau ta nan za a sauka. Hajiya, burinmu ba zai cika ba sai Afiya ta koma ɗakinta. Ina fatan kin gane. Na gane Isa, na gane. Bayan sun je ma suka tarar ta tashi. A zaune take a jingine da filin, wata ma'aikaciyar jinya na bata magani. Ga kwanon abinci a gefe. Tana ganin su dan muskuta kaɗan ta saki murmushi irin na ƙarfin hali. Mamun Hamma Haidar, kin zo ashe? Umma Salama, yaya jikin naki? Ban sani ba, bana wurin da ba zan bari ba. Ki yi haƙuri ki yafe min. Haba mami, wallahi babu komai, ni na yafe mata. Ƙila na yi mata wani abin ne ban sani ba. Haidar da Baffa mamakin kyakkyawar zuciya irin ta uwani suke. Kalli irin dukan da aka yi mata har da hannuwanta ma. Ya sauka, an yi mata ɗaurin asibiti. Amma kawai tunaninta akwai abin da ta yi wa Afiya ne ya saka ta yi mata hakan. Ita kuwa daga wace iriyar ƙasa aka halicce ta. Haidar ya ce, to uwar magana, ko ma ki kwanta. Babu wani laifi da kika yi mata, kawai cin zali ne. Sai kin warke masu zabga miki mari. Kina tsaye kina ji da ƙarfi kika tsaya ta miki wannan dukan saboda ke raguwa ce sha sha sha. Haidar, Baffa na yi shiru amma ta bani haushi fa. ‘Yata yaya jikin naki? Da sauƙi Baffa.
Babu abin da yake miki ciwo? Hannuna ne kawai, sai jikin ma dai. Kin ga kuwa akwai ciwo, Allah ya sauwaƙe. Ki yi haƙuri kin ji, Haidar ya ɗauki mataki. Ko na ce ya yi wa tafkar hanci, za ta zo ta baki haƙuri. Da sauri Uwani ta ce, don Allah ku ƙyale ta, ni na yafe mata wallahi. Ni na daina ma zuwa inda take tunda hakan na ɓata mata rai. Haidar ya ci kamar ya make ta, ya saki tsaki a kwabula ya ce, sannu matsoraciya, in ta zo baki haƙuri, ki ce mata ba kya so, ki ga yadda zan dafa ki a ɗakin nan. Su Mami suka sa dariya saboda diraman Haidar ba ta ƙarewa. Yaro ne mai barkwanci, duk da shi a wurinsa fitsara ce yake yi, amma su nishaɗi yake saka su. Bayan isha'i suka bar asibitin, wata ma'aikaciya suka bar wa amanarta. Da ke washe gari biki zai soma, akwai aiki a gida. Washe gari kamu za a yi. Washe gari yan Kano suka ƙaraso, hatta Habib ya zo tunda washe gari za a yi ɗaurin aure. Duk yadda aka yi Haidar ya je wurin bikin ƙi ya yi, saboda abin da Safiya da Sa'adatu suka yi wa Uwani na goyon bayan Afiya. Wannan ne ya shafi ta, ya ce bikin ma ba zai je ba. Da ƙyar Safiya ta sauko da Haidar ɗin. Don ƙin zuwa kwalliya ta same shi a ɗaki. Da Habib ta dinga kuka tana ba shi haƙuri. Ba za ta kuma ba, idan ban je bikin ba ita ma ba za ta ba. Yo Safiya, kar ki ce mana ina ruwana. Ba da rashin gaskiya kike so ba, wulaƙanta ɗan adam sai ki ai. Hamma, wallahi ba zan kuma ba, ka yi haƙuri ka yafe min, zan je ma na duba ta. Za ki je? Eh, zan je. To shikenan, ki je ki shirya, za mu haɗu a can. Cike da farin ciki ta fita, Habib ya ce, ba ka da dama mutumin nan. Wace ce haka ba ka ɗaga hankalin 'yan gidan nan saboda ita? Amana ta ce. Amana ka kamar yaya? Ummu Salama sunanta, ina ka samo ta? A Kano. Kar ƙara tambaya ta komai, tashi mu shirya. A wani rantsatsen event center aka yi bikin. Kamu dinner aka haɗa, amarya ta fita fes, kowa ya yi kyau a wurin. Naira ta yi kuka a wurin, sai dai fatan Allah ya bawa ango da amarya zaman lafiya. A daren bayan an kammala shagalin kamu, Aminu ya kai amarya Safiya asibiti domin duba Uwani. Sama-sama ta duba ta, ba yabo ba fallasa, ko cikakken minti 5 ba su yi ba suka tafi. Washe gari kafin ɗaurin aure Haidar ya je asibiti duba Uwani. Habibu ya so ya bi shi amma wani aiki ya taso, dole da shi da Baffa suka tafi. Mami ta zuba abinci a plate ta sa mai a kwando ta ce ya tafi mata da shi can. Tun daga haraba a wajen asibitin ake kallon sa, san bai damu ba. Shi fa dama kalar shigarsa kenan. Gashi dama baya damuwa da zantukan mutane. Ɗakin da Uwani take ciki ya shiga da guntuwar sallama akan leɓarsa. Uwani a kwance take amma ba bacci take yi ba, jikinta ke mata ciwo. Hannun ya matsa mata sosai. Kun san dai karaya, hannun ya matsa mata sosai. Amsa masa sallama ta a hankali tana cije baki. Sannu, ya faɗa kai tsaye a gajarce. Yauwa Hamma, ina kwana? Lafiya lau Ummu, yaya jikin naki? Me yake miki ciwon? Hannun ne kawai, amma na sha magani zai warke. Ya ji tausayinta, ya ja kujera ya zauna a kai. Kwandon ya ajiye a gefe ya ce, kin ci abinci kenan? Eh, wannan nasu ɗin ta bani abinci, ba ta da matsala. Yi haƙuri na makara ban kawo miki da wuri ba. Kin san yau za a yi ɗaurin auren Safiya, ana ta hidima. Jiya ma na so zuwa amma na gaji, na je wurin kamu. A yau Safiya ta zo kuwa? Eh, ita da mijinta. Tuna ɗauka raina hankali ta yi. Hamma, kana son saka waɗannan kayan a jikinka. Ban taɓa ganin ka da manyan kaya ba tun wancan ranar farkon da na ganka. Haka taimake ni kuma sun fi maka kyau da cikar kamala. To ni waɗannan nake so, su na ga damar sakawa. Kun fiye sa ido wallahi. Shiru tai kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce masa, to ai gaskiya ce muke gaya maka, manyan kaya sun fi maka daraja. Ka dinga sa musamman in za ka fito. Kallon ta yayi da kyau, tuni ya kankance ido yayi mici-mici da su. A tausase cikin kalma guda ya ce, ba na so, Ummu, ba na son sa ido. Uwa nawa ta ƙara cewa komai ba. Haka ya gama zaman sa ya tashi ya saka hulan nan fesin cap. Na tafi, sai dare zan dawo, kuma zan je na shirya, lokacin ɗaurin aure ya gabato. Allah ƙara sauƙi. Amin, na gode, gaishe da mami. Za ta je. Bayan su tafi da kallo sai ƙofa da ke ta motsi. Ta yi gaba ta yi baya har ta dina ta tsaya cak. Idanuwanta suka cika da ƙwalla. Duk farashin gata ne ya ja mata. Da ce iyayenta na da rai, da yau ba za a rasa wani a gefenta ba. Ta jima tana jinjina zafi da raɗaɗin ciwon rashin mahaifanta biyu a rayuwarta. Sai dai jin kewarsu take yi sosai. Fuskar yaranta ta ga ya girma mata, ko a wani hali suke ciki yanzu, ko sun manta da ita? Dariya ma magana ta bata, ya ba za su manta da ita ba. Hawayen fuskarta ta share ta koma ta kwanta da baya. Zuciya na yi mata ciwo. Wai na ka tafi ne? Ba tare da ya kalle shi bai ce, wurin Umma na je. Na ji daga yanayin jikinta ne. Ya faɗa yana ɗaura agogonsa. Habib ya ce, wace ce haka ne?
Tunda na zo kake zancen yarinya, a ina take? Amana ta ce. Amana ka kuma? Habib, ko za ka bari mu dawo daga ɗaurin auren nan ne? Ko kuma na zo na mu ci gaba da hira? Allah ya baka haƙuri. Mu je, amma fa kayan nan sun maka kyau. Kai sai lokaci ake ganin ka da manyan kaya. Ya matsa fuska yana kallon kayan ta madubi, ya ga sun mai kyau. Hula yake jujjuyawa, ya rasa da yaya zai kafa ta saboda gashin da ya taru a kansa ya yi yawa. Aski yake sanya amma babu lokacin haka. Baffa ne ɗinkan. Baffa na ji da one boy ɗin nan. Suka tafi suna dariya. Bayan azahar aka ɗaura auren Aminu da Safiya kan sadaki mai daraja. Gida ya cika, hakan ya saka Haidar da Habib da sauran abokanan wasan su suka yi ƙaura daga gidan. Amma ko da aka yi sallar la'asar, Haidar kasa zama yi. Gaba ɗaya hankalinsa na kan Uwani. Ganin hirar banza kawai suke ya saka ya tashi ya ce, "Habib, bara na je na dawo." "Zuwa ina?" "Asibiti zan je wurin Ummu." "Eh, zan bi ka, to tashi mu je." Haka suka tafi su biyu, Haidar ne yake tuƙa motar. Tunda suka shiga cikin asibitin ya ji wani yanayi ya shige shi, gaban shi ya buga da ƙarfi, har sai da ya tsorata da hakan a fili ya furta, "Ya salam, menene?" "Babu komai." "Ka tabbata?" "Eh, babu komai, mu je." Tare suka shiga ciki suna in hirarrakin su har suka isa ɗakin. Da salama suka shiga, tunda suka nufi ɗakin ya ji bugun zuciyarsa ya tsananta fiye da baya. A hankali ya taka kafarsa ya bi bayan Haidar ciki. Uwani ko fuska tana kallon baya ne, ma'ana ta bawa ƙofar baya. Bayan Habib ya bi da kallo, a kowace daƙiƙa yana jin wani irin bugun zuciya. Uwani ce ta faɗo masa a kamar Uwani, amma ya san babu abin da zai kawo Uwani Gombe. Gomben ma gidan su Haidar. Ajiyar zuciya ya sauke. Haidar ne ya juya ɓarin da take ya tsugunna ganin kamar bacci take. Nan kuwa allura aka yi mata saboda ta huta. Don hannun ya matsa mata sosai ta kasa bacci. Kallon tausayi yake mata, a hankali ya ce, "Habib, bacci take." "Ayya, Allah ya sauwaƙe ya sa ka fara. Amin. Amma garin yaya ta yi wannan raunin?" "Afiya mana." "Afiya kuma?" "Eh, Afiya. Me ta yi mata haka? Kishin banza mana." "Ikon Allah, kishi. Amma me yasa farko ma ina ka samo ta?" Aka Uwan ta soma motsi tana son juyawa. Da sauri Haidar ya kuma tsuguna ya ce, "Sannu Ummu, yaya jikin?" A hankali ta ce, "Da sauƙi, ka dawo?" "Eh, na dawo." "Allah sanya alkhairi. Amin, ki kwanta ki huta, na ga allura bata sike ki ba. Bara na koma, da safe zan dawo." "To," ta faɗa. Tana jin kamar ƙanshin turaren Hamma Habib a ɗakin. Sai da ta sani babu abin da zai kawo shi garin da take. Wani sabon miki ne ta jiya ta so mata. A hankali ta limshe idanuwanta ta rufe su lokaci guda bacci ya kuma ɗauke ta. Fita suke daga ɗakin, Habib na ƙara juyawa don kallon ɗakin. Da bayan Uwani da kallo irin kallon nan mai cike da tarin tambayoyi da wasu wasi. Bayan sati ɗaya aka sallama Uwani daga asibiti, ɗakin da yake a ƙasa, Mami ta saka aka gyara wa Uwani. An sa mata gado ɗan matsakaici, an shirya ɗakin da ya yi kyau sosai. Da akwai ban ɗaki a ciki da kayan kwalliya an zuba mata. Wasu lokutan tana ganin Haidar, wani lokacin ba ganinsa take ba, ya koma bakin aiki. Allah Allah take ta warke ta shiga makaranta kamar yadda Mami ta ce mata. Afiya ko bata ƙara shiga haka Uwani ba, ko ɓarin Mami ba ta zuwa. Shi kan Haidar ɗin bata ƙara sa shi a idanuwanta ba. So take sai ta sake shiri tukunna. Hijabin jikinta dogo ne har ƙasa, ko ƙafarta ba a gani bare takalminta, sai can ƙasa yake yi. Kalar hijabin kalar sararin samaniya ne, gashin ta tsefe yake. Hakan ya saka ya cika a baya kamar a cuci maza, kamar yadda ake faɗa. Hannunta jaka ce baka tana tsaye, alamu akwai wanda take jira a farfajiyar gidan. Niƙabi na hango ɗaure a saman kanta. Dama cin Uwani akwai kala mai kyau. Samun hutu da cima mai kyau da amfani da mayuka da sabulai masu kyau ya saka ta ƙara yin kyau fitattar. Fatar ta sheƙi take yi. Kalar bakinta kuwa ja ne tamkar ta shafa jan baki ja. Asalin ƙirar Uwani ciroro ta fito. Diri ne mai sunan diri, irin dirin nan da ake kira Coca-Cola shape. A cikin shekara ɗaya na rayuwar Uwani ta sauya, nutsuwa da nagartarta sun ƙara bayyana. Uwani sai ta zama kamar wata zara a cikin mata. Dama can ba ta da hayaniya, ba ta kuma da son tashin hankali. Kana ganin fuskar ta ka san mace ce mai sanyi. Daga sama Mami ta leƙo ta ce, "Salma, jiran me kike yi har yau biki tafi ba? Ko ba kya duba lokaci?" "Mami, Minal nake jira fa." Daga ɗauko jakar ta shiru kamar malam ya ci shirwa. "Kuna son yin latti ne kawai. Zan gaya wa Haidar ne, na ga kwana biyu abin naku ya fara zama wasa." "Mami, ki yi haƙuri don Allah. Har mu zane mu zai yi, kin sani." Mami za ta yi magana Minal ta fito. Ta kalli inda Uwani ke kalla, Mami ta hango a ta balkoni tun ta yi saurin jan hannun Uwani suka yi gaba. "Kullum sai kin sa mun makara yanzu."
Uwan ta faɗa tana zumbura baki. Ki yi haƙuri, jakan nan ne ma na rasa fa. Ke kika sani. Haka suka tafi suna hira. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.